A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a darussan mu na wannan channel namu mai albarka. Bayan fassarar mafarki, to akwai kuma takaitattun darussa da muke badawa. To wannan shi ma da wato wani darasi ne muhimmi wanda ya kamata mu daɗa tunatar da junanmu, mu daɗa faɗakar da junanmu a kansa. Wasu abubuwa ne guda shida wanda yana da kyau mutum ya nisanci wato aikata su lokacin saduwar aure, lokacin jima'i kenan. Yana da kyau a kula. Abu na farko, wanda duka abubuwa ne da musulunci ya yi nuni a kai. Abu na farko shine wato jima'i ta mahallin da ba na haihuwa ba, wato ta baya kenan. Ina ce baya, ina nufin ta bigiran wato bayan gari. A nisanci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutumin da ya je wa matarsa ta wannan mahallin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi halitta ne dan a raya wannan duniya ɗin. Saboda haka ba manufa ce ta wato a zo duniya kawai haka kawai ba. A'a, Allah ya yi nufin a raya duniya da ‘'ya'ya da zurriya. Allah ya nufi haka. Saboda haka shi kuma cikin yin mu'amala ta wannan guri babu batun wato rayuwar wannan kaunu ɗin, wannan halittar. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa a kai. Alal aƙalli ko da da maganganun likitoci ko menene dai, amma dai maganar musulunci mu ita ce gaba, kuma ita ce wadda muke yi. Sannan abu na biyu, lallai kar ka sake ka je wa matarka a lokacin da take cikin al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, musulunci ya hana. Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani yana cewa: "Yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid." Wato suna tambayar ka game da sha'anin wato haila, ce qul huwa adhan, ka gaya musu wato shi wani abu ne abin ƙyanƙyami. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace wa mata a wakacin da suke, ma'ana lokacin da suke yin jinin al'ada. Har shari'a ta sanya tara ga wanda ya ƙetare iyaka ya sadu da matarsa a lokacin da take haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka da dinari ko rabin dinari. Shi ma masana kiwon lafiya suna da maganganun su, wanda ko da su ko babu su, mu maganganun musulunci su ne a kan gaba. Sannan abu na gaba, kada ka sake kai tarayya da matarka ba tare da ka karanta wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ba, dan ka taimaki kanka, dan ka taimaki zuriyarka, dan ka taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Domin idan baka yi ba, sheɗan ya zama yana da hannu akan wannan ɗa naka, to komai na iya faruwa. Zai iya zamowa in fitinar ɗan nan ta tashi, ta ƙetare gidanka, ta ƙetare familinku, ta ƙetare unguwarku, ta ƙetare garinku, ta game ƙasarku, kai za ta iya game duniya ma. Duk waɗanda kake gani sun fitini duniya, wato to ta wannan ne. Sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi nufin zai sadu da iyalinsa, ya ce: "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." To in an kaddara musu samun abin haihuwa a wannan kwanciya tasu, shaiɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba. To lalle lallai ka yi bismillah. Idan ka manta ba kai ba, sai ka tuna a tsatsaki, to sai kai maza ka yi. Eh, sai kai maza ka yi. In ba haka ba, za ku dinga tarayya da shaiɗan ne lokacin da kuke jima'i ɗin nan. Sannan abu na huɗu, wani yakan iya yin jima'i fiye da ɗaya a lokaci guda. To kakka sake ka yi jima'i ɗaya ba tare da ka je ka yi alwala ko ka yi wanka ba, ka sake dawowa at the same time. Shi ma wannan baya daga cikin ladubban da musulunci ya koyar. Idan ka kwanta da mace ka biya buƙata, saboda haka kuma sai kai nufin zaka koma a nan take, to kada ka yi wato a jere ba tare da alwala ko wanka ya shiga tsakani ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi jima'i yayi nufin ya koma, to yayi alwala tsakaninsu, fa innahu ansha lil audi, domin zai fi sa masa karsashi wajen komawa. To sannan a kula da yaɗa sirrin kwanciya ba tare da larura ba. Ko kafin nan, abu na biyar kenan, shine saurara mata har ta biya buƙatunta. Saurara mata har ta biya buƙatunta. Mutum ya biya buƙatar shi, to kada ya janye jikinsa daga jikin iyalin shi har sai ita ma ta biya buƙatanta, domin yadda yake da haƙƙi a kanta na ta biya mishi buƙata, to ita ma tana da haƙƙi a kansa na ya biya mata buƙata. Saboda haka idan mutum yana da larura ne, to lallai lallai sai ya ƙoƙari ya nemi magani, ya nemi masana su gaya mishi, ya gaya musu matsalarsa, su bashi abin da za su bashi na taimako. Sannan abu na gaba shine wani abu da musamman ga iyayenmu mata su matsalan tafi ga gare su wannan, shine yaɗa sirrin kwanciya. Wannan babban bala'i ne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta abin da sharran nasi indallahi manzilatan yawmal qiyamati. Haka ya ce, inna sharran nasi indallahi manzilatan yawmal qiyamati, mafi sharrin mutane masauki ranar alkiyama, a rajulu yufdi ila mar'atihi wa tufdi ilayhi, mutum ya sadu da matarsa ta sadu da shi, sai ɗayan su ya wayi gari yana ɗaiɗaita sirrin ɗaya, ko shi ya ɗaiɗaita sirrinta ko ita ta ɗaiɗaita sirrinsa. To gaskiya wannan an fi samun sa ga iyayenmu mata, lalle lalle su kiyaye. Ai ga yadda al'amari ya gudana, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza, musamman in sun haɗu junansu. To wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, musulunci ya hana. Duk abin da ka ji an yi masa narko da waƙidi irin wannan, an ce mafi sharrin mutane makoma ranar alƙiyama, to ka san ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kada ka ɗaiɗaita sirrin matarka a wajen kwanciya, ka faɗi irin yadda take da irin yadda al'amarin ku yake gudana. Kada ita ma ta faɗi sirrinka, ta faɗi irin yadda kake da irin yadda wato al'amarin yake gudana. Saboda haka wannan abubuwa guda shida kenan da ya wajaba mu kiyaye su a lokacin kwanciyar aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, sai mun haɗu a darasi na gaba. Ma'assalam.